Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, muna muku barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Da za ku ji mu da rahoton cewa shugabannin ƙasashen duniya za su sami damar yin jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fara yau Talata a babban birnin New York. A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa Amerikawan da aka sako da suka shafe shekaru a Iraq sun isa birnin Washington DC a yau Talata. Za ku ji cewa Indiya ta yi watsi da zargin da Firaministan Kanada ya yi kan gwamnatin Indiya, inda ya ce tana da sa hannu wajen kashe mabiyin addinin Sikh na Kanada. Kuma kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Nan ƙasashen duniya za su samu damar yin jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fara yau Talata. Fara da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky da shugaban Amurka Joe Biden na daga cikin masu jawabi a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York. Wannan ita ce fitowar Zelensky ta farko taron na shekara-shekara tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasarsa a farkon shekarar 2022. Zelensky ya ce gabanin jawabin nasa cewa Ukraine za ta gabatar da wata shawara kan yadda za a ƙarfafa ƙa'idar tabbatar da yankuna da kuma inganta ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya na daƙile da dakatar da ta'addanci. Zai bi jawabin nasa ne ta hanyar halartar zaman Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Laraba game da halin da ake ciki a Ukraine. Rasha na ɗaya daga cikin ƙasashe biyar masu riƙe da madafin iko a majalisar. A nashi ɓangaren, yayin da yake jawabi ga babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Talata, ana sa ran shugaban Amurka Joe Biden zai sake yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a matsayin keta, wato keta ka'idojin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta haramta ƙwace yankunan kowace ƙasa ta amfani da ƙarfi. Shugaban ƙasa zai sake jaddada aniyarmu ga aƙidar kundin tsarin mulki, kuma hakan ya haɗa da ikon ɗiyaucin ƙasa da kuma dukkan yankunan ƙasashe, ciki har da Ukraine. Wani babban jami'in gwamnatin ya faɗa Muryar Amurka yayin wani taron tattaunawa don duba jawabin Biden. Shugabanni daga akalla ƙasashe 145 ne ake halartar taron na shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan makon a birnin New York na ƙasar Amurka. Sai dai akwai wasu 'yan sauye-sauye inda manyan jami'an ƙasashen Faransa da Birtaniya da China da kuma Rasha za su wakilci shugabanninsu. Hakan na nufin Amurka ce kaɗai mamba ta dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wadda babban shugabanta zai halarta. Wasu Amurka da aka sako bayan shafa shekaru suna tsare a Iran sun iso nan birnin Washington DC a yau Talata, a wani ɓangare na yarjejeniyar ta hada da sakin wasu Iraniyawa biyar da ake tuhuma ko kuma aka samu da laifin aikata laifuka a Amurka. Masoyan Amurkawan ne suka tarbe su da murna tare da garzaya domin rungumarsu yayin da suke fitowa daga cikin jirgi da sanyin safiya. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce biyu daga cikin Iraniyawan da aka 'yantar sun kuma bi ta Doha kafin su isa Tehran. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce wasu biyu za su ci gaba da zama a Amurka, yayin da ɗayan Iran ɗin aka sako zai tafi wata ƙasa ta daban.
Kashin farko na labaran duniya aka saurara. An jima kaɗan Sarfilin zai sake shigowa da ci gaban labaran. Kafin nan, yanzu bari mu je ga abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri da yanzu haka yake farfajiyar zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, inda shugabannin duniya suka halara a taron majalisar karo na 78, domin jin inda aka kwana a zauren taron. A Baba, yanzu wani hali ake ciki, ko mu ce ya aka kwana yau a zauren taron na Majalisar Ɗinkin Duniya?
To, na gode, Malama Hawa. Wato a halin yanzu shi babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shi ne yake buɗe ko kuma yake sharan fage kafin ainihin shugabannin ƙasashen su zo su fara muhawarorinsu ko kuma su fara jawaban da za su yi a wannan taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma kamar yadda kika sani, wato akwai shugabanni da dama da za su yi jawabi a yau da ke zama ranar farko na ranar muhawara.
Wadda ciki ne shugaban Amurka wanda yake mai masaukin baki shi ne zai ainihin shi ne ainihin wanda zai zo ya yi jawabi na biyu bayan shugaban ƙasar Brazil ya zo ya yi jawabinsa, sannan sauran ƙasashe kuma su biyo baya. Haka zalika muna da ƙasashen Afirka da su kuma wato za su zo su yi jawabi, ciki har da ƙasar Najeriya wanda shugaba Ahmed Bola Tinubu shi ne zai zo ya yi jawabi wato a zagayen taron da za a yi a yau, zagaye wurin na biyu kenan. Wato idan an yi da safe zuwa da rana ajiya ɗan huta a sha ruwa, sannan kuma a komo da rana a ci gaba da jawabi. To inda ainihin shugaban Najeriya zai zo ya yi jawabi kenan. Amma akwai shugaban Afirka ta Kudu, wato Cyril Ramaphosa kenan, shine zai zo ya yi jawabi a cikin wato zagaye na farko. Sai dai abin mamaki, a wasu 'yan shekaru shugaba Buhari shi ma an saka shi cikin waɗanda za su zo su yi jawabi da rana, wato bayan hutu kenan. Hutu sai a zo a ci gaba da jawabi inda shugaba Buhari zai zo jawabi. Amma Allah da ikon sai kuma ya zo ya yi jawabi wato zagayen farko kenan. Ban sani ba ko kila hakan zai faru da shugaba mai ci yanzu, wato Bola mai Tinubu, haka zai faru da shi. Amma dai bisa yadda suka tsara yana cikin jerin sunaye da za su yi jawabai da rana idan Allah su ya yarda.
Masha Allah. A to baba, ba mu sani ba, ƙasashe irin su Niger da aka yi juyin mulkin soja ba da dadewa ba, wanda kuma ka san halin da ake ciki misali game da wannan kasa. Akwai wakilcinsu a wannan taro na zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan karo da ake na 78?
Eh to, a jerin ƙasashe da za su yi ko kuma za su yi jawabi a wannan taron, a ƙasar Nijar na cikin waɗanda za su yi jawabi ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. To amma ban sani ba ko kila shugabannin soji ne za su turo da wakilci ko kuma a'a, su abin nan daman su ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yarda da halaccin su waɗannan shugabannin na soji ba. Yawa, haka a ranar Alhamis ne Nijar za ta yi jawabi. To su abin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya har yau tana riƙe da ainihin jami'an gwamnati na Bazoum Muhammad, su ne wato halattattun shugabanni da za suke jagorantar ƙasar Nijar. To shi ne ban gane ba, wakilan wannan gwamnati ne za su je ko kuma a wakilan gwamnatin sojin ne wanda ba a yadda da su ba, ana cewa su sauka, su ne za su je. Amma alal hakika an tsara sunan Nijar tana ciki. Wato idan ka duba a wannan ranar ƙasashen Afirka da za su yi jawabi akwai Kamaru, akwai Gini, akwai Burundi, akwai Togo, sannan kuma da ita ƙasar Nijar.
Na'am, to yanzu kenan dai a iya cewa sai a jira sai ranar Alhamis kenan sannan za a tabbatar da inda baki ya karkata. Na'am.
Haka yake.
To baba, ganin cewa na'am, ganin cewa shugabannin ƙasashen Afirka da dama suna nan a wannan zaure kuma ana sa ran za su gabatar da jawabai daban-daban. Tun da shike an tsara cewa shi shugaba Bola Tinubu na Najeriya mai yiwuwa a yau ɗin nan zai gabatar da nasa jawabin a gaban majalisa. Ba mu sani ba, ka ji wani kishin kishin game da abubuwan da ake ganin illa shi shugaba Tinubu zai mai da hankali a kai a wajen jawabin da zai gabatar a gaban majalisar a yau?
Eh to, babban magana ne ko kuma jawabai da ake ganin shi shugaban Najeriya zai fi mai da hankali a kai shi ne batutuwa da suka shafi wato tabbatar da ci gaba mai ɗorewa musamman a ƙasashe masu tasowa, shi ne abin da zai yi magana, ake sa ran zai yi magana a kai. Sannan kuma akan batun sauyin yanayi, shugaban Najeriya ana sa ran ya yi magana a kai. Sannan kuma akwai batun aikin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen duniya, wannan kuma yana cikin abubuwan da ake sa ran zai yi magana a kai. Sannan kuma ana sa ran zai yi magana a kan batun daidaito, yanda akan samu ana fifita wasu ƙasashe kan wasu ƙasashe. To shine in kin tuna ba daɗewa ba ya halarci taron ƙungiyar ƙasashe na G20, wato ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya kenan. Yana cikin abin da ya yi kira cewa wannan ƙungiyar tana da muhimmanci, amma ya kamata a samu ƙasashen Afirka da dama da za a ba su damar su shiga wannan ƙungiyar, haka zai iya taimaka wurin ci gaban ƙasashenmu na Afirka. So wannan yana bai zama abin mamaki ba da Aka ce zai yi magana akan daidaito, yadda za a daidaita tsakanin ƙasashen duniya, a daina ɗaukan wani akan wani. Sannan kuma akwai batun aikin jin kai da ko kuma matsalolin jin kai da ake fama da su a duniya, yana cikin abubuwa da ake sa ran Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabi a wannan taron yau.
To madalla, Baba Yakubu Makeri kenan a tattaunawar mu shi ta wayar tarho dangane da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da shugabannin ƙasashen duniya ke halarta a karo na 78 a birnin New York. Yanzu ga ci gaban labaran duniya.
To, ƙasar Azerbaijan ta sanar da ƙaddamar da wani aikin yaƙi da ta'addanci inda take harin sansanin sojan Armenia. Sanarwar da ma'aikatan tsaron Azerbaijan ta fitar ta ce an fara aikin ne a yau Talata, sa'o'i bayan da sojoji huɗu da fararen hula biyu suka mutu sakamakon fashewar nakiyoyi a yankin Nagorno Karabakh. Rahotanni sun nuna damuwa cewa yaƙi zai iya sake barkewa a yankin tsakanin Azerbaijan da Armenia, waɗanda suka yi faɗar juna tsawon makonni 6 a shekarar 2020. Nagorno Karabakh da wasu yankuna da ke kewaye da su na ƙarƙashin ikon 'yan ƙabilar Armenia ne tun bayan ƙarshen yaƙin 'yan awara a shekarar 1994. Amma Azerbaijan ta sake samun yankunan da sassan Nagorno Karabakh da kanta a cikin yaƙin makonni 6 na shekarar 2020. India ta yi watsi da zargin da Firaministan Canada Justin Trudeau ya na cewa gwamnatin India na da alaƙa da kisan wani shugaban mabiya addinin Sikh na Canada a matsayin wauta da kishi. Ta kuma kori wani jami'in diflomasiyyar Canada a cikin tashin hankali tsakanin ƙasashen biyu. Matakin na India ya zo ne sa'o'i bayan Canada ta kori wani jami'in diflomasiyyar India, Hardeep Singh Nijjar, wanda ya yi gwagwarmayar neman ƙasar Sikh mai cin gashin kanta. An harbe shi a ranar 18 ga watan Yuni a wajen wani gidan ibada na Sikh a British Columbia, inda India ta sanya shi a matsayin ɗan ta'adda. Firaministan India Canada, wato Firaministan Canada Trudeau, ya faɗa wa Majalisar Dokokin ƙasar a ranar Litinin cewa hukumomin tsaron Canada suna bibiyar sahihun zarge-zarge na yiwuwar alaƙa tsakanin jami'an gwamnatin India da kuma kisan Nijjar.